Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake sada da ku a cikin wannan shiri na musamman. To, masu kallo, za mu iya cewa barkanmu, an yi sallah, kuma Bahaushe ya ce sallah ta wuce ta bar wawa da bashi. To, yau a cikin shirin na musamman muna tare da To Maryam, yaya sallah?
Maryam Umar. Alhamdulillah.
An yi sallah, na ganki da toothpick ne, ina ma yake ne? Dan kafin mu fara shirin Allah na ganta da abun nan, ina yake?
Ya tafi inda ya fito.
Wato har yanzu ana cin nama. Yau fa sallah fa da kwana fa 5 kenan fa aka yi sallah.
Huɗu dai ko?
Huɗu ko? Amma har yanzu baki gama cin nama ba.
Eh to, ai kamawa take yi.
Oh, wato ta kama ne.
Eh.
Da sassafen nan. Ya miki kyau. Masu kallo, za mu kawo muku rahotanni ne yadda ainihin ma'aikatan Salinga TV suka gudanar da walimar sallah a ofishinsu, inda suka gayyato wa'ansu daga cikin masu kallon su domin su zo su ainihin taya su murna. Yaya kike ganin ainihin ansa gayyatar da duk da dai kware-kware walima ce, amma duk da haka dai gaskiya ba a yi ƙasa a gwiwa ba, har an so a ɗan mamaye mu. Wato adadin mutanen da muke zato za su zo sai suka so su ɗan fi haka yawa. Ya kike ganin amsa gayyatar mu da suka yi?
Eh to, alhamdulillahi. Da farko dai babu abin da za mu ce musu sai godiya. Dan ba wai ƙaramin abin arziki ba ne a ce ka gayyaci mutum abu kuma bai raina ka ba, bai kawo wani abu a cikin ranshi ba da dai sauransu. Ya zo ya amsa maka gayyata kuma ya dai baka haɗin kai 100%. Gaskiya muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, da fatan kowa ya koma gida lafiya.
To babu shakka Maryam ta faɗi gaskiya, domin ina ganin ran da aka koma aikin gwamnati ne ma muka sa ranar waliman. Wayansu haka suka bar ofisoshinsu, kamar Ibrahim. Akwai guraren da za shi mai mahimmanci, amma haka ya bar wannan abu ya zo sai da aka gama waliman sannan ya tafi. Ga su Pastor Galadima daga Malali, kuma mai sarauta ne ma a wannan anguwa. To gaskiya kamar yadda masu kallo za su iya ganin ainihin mutane a ofishinmu, yadda mutane suka zo aka fara ainihin wannan walima, aka ci kuma aka sha. Duk da na ga ke ma tun a ranar kike cin nama, Maryam.
A'a to ai ni a ranar ban ci komai ba.
La ilaha. Masu kallo, wannan hoto da kuke gani, da Allah wace ce da kwano a gabanta? Wace ce wannan?
Za su iya tantance ko wace ce, ai sun san waye Maryam din.
Eh, ƙwarai kuwa. To madalla, baki ci komai ba, ai dama shi yasa shi hoto baya ƙarya, ai reflection ɗinka ne.
Ai ba za a sa musu ba.
Ah, to ba gashi nan suna gani ba. To masu kallo, kamar da kuke ganin mutane gaskiya mata da maza sun ainihin ba mu haɗin kai, da musulmai da ainihin kiristoci masu kallon Salinga TV, musamman ma na nan jihar Kaduna, tunda ba za mu iya gayyatar wayansu daga waje su zo ba da.
Tunda dai a ƙurarren lokaci ne.
A ƙurarren lokaci ne, kuma abu ne muka shirya domin a zo a yi farin ciki, a gana, a kuma ji daɗi. Duk da wayansu daga ciki kamar na ga kun zanta da su ko?
Eh, haka ne.
To ai ya kamata ki kawo ma masu kallo kaɗan daga cikin yanda aka
muka zanta. To masu kallo, bari mu haɗa ku da bakin namu don ku ji yadda zantawar.
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Muhammad Sani. Na amsa gayyatar mai gidanmu Malam Salisu Umar Salinga, inda muka zo muka ci, muka sha, muka yi hani'a, muka ci kaji, shinkafa, coleslaw, donut, cincin, komai da komai. Muna godiya, muna fata Allah ya maimaita mana. Saura wata 2 ranka daɗe. Dan Allah dan Annabi, duk inda nake a gaito ni, dan na ji daɗin wannan shinkafa. Wanda ta dafa shi kuma Allah ya mata albarka. Muna fata duk wanda ya zo wannan taro na walima na Malam Salisu Salinga, Allah ya maida shi da shi lafiya. Eh to ai duk ɗaya ne ranka daɗe.
Muhammad Kabir daga Abakwa. To na farko za mu fara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana ranar. Sa'annan na biyu za mu ƙara jinjinawa mu gode ma shi shugaban wannan tasha ta gidan TV da ya yi ƙoƙarin haɗa wannan taro walima ta cin abinci. Allah ya saka mai, Allah kuma ya ƙara mai lafiya da nisan kwana da zara'a ɗayyiba. Gaskiya da na zo nan na ga abin mamaki, sa'annan na ga wani abu wanda na daɗe ban gani ba. Yadda aka haɗa al'umma daban-daban, da yadda mutane suka zo mabambanta, musulmi da kuma Kirista, an haɗa wuri guda don taya juna murna. Gaskiya na ji daɗin wannan abu. Da ana yin haka, insha Allahu duk wani matsaloli da ake samu da sun ragu.
To, sunana Sheba Waziri. Ni classmate ɗin Salinga, Salisu Umar Salinga. Mun yi JSS Kaciya tare, mun gama 1991. That is Far back 30 years ago. Kuma kin gani har yau muna nan, zumunci na nan, ana cuɗanya tare, ana waya, ana gaida juna, family duk mun san juna. Ina cike da farin ciki domin this relationship has grown, yana girma kowane lokaci. Duk lokacin da aka ce sallah ya zo, Salinga zai gayyace mu, mu zo mu ci mu sha tare da shi. Yau na ga ma abun ya yi shi in a big way that ba ma mu kaɗai ba, ba mu kaɗai classmates ɗin shi ba, 'yan kasuwa suna nan, fastoci suna nan. Gaskiya na yi farin ciki. Irin zumuncin da muke so kenan. Gaskiya ina roƙon mu mu yi ƙoƙari mu yi zaman lafiya. Ba abin da ya fi zaman lafiya. Mu yi wa ƙasanmu addu'a, Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Gaskiya ba abin da ya fi zaman lafiya.
My name is Cyril Magnatu. I'm very, very grateful for this great occasion. Number one, the way our brother Salisu Salinga Umar, he received all of us together as brothers and sisters to come together to celebrate with him. I am very, very happy. And I pray that God Almighty will continue blessing him. I am calling each and every one of us, more especially here in Kaduna State, to carry everybody along as Salinga carry everybody today. It's something to give a good testimony because that is what God wants. Anything discrimination, God does not want it. Right away, when I came this Kaduna in the year 1983, I was here in Kaduna. Kaduna is very peaceful. We cooperate together. We shop as we shop today, as Christian and brothers, and both Muslim and all of us, we are together. But this time around, things come and change around. I'm not happy the way Kaduna State and Nigeria is going. We call on each and every one of us to humiliate Muhammad Salinga for the way he is behaving. And I pray that God Almighty will continue blessing him.
Ke ni ce mai suna Esther Musa Kyari. To gaskiya ni ina nuna godiya na da wannan zuwa wannan bikin walima na Salinga TV. Domin an daɗe dai, ina gan yau zai zama na biyu ko sau uku ma mukan zo nan, mukan zo kowanne sallah mu zo ma Salinga, shi kuma kowanne Christmas ya zo mana yawo. To domin mun taso tun ina ga mun gama secondary tare da shi, amma har yanzu muna nan, zumunci na nan tare da mu. Shi yasa muka ga muka ce to bari mu zo mashi wannan ziyara. Kuma ina mashi farin ciki yanda aka yi azumi kwana 30 aka gama lafiya. Gashi kuma nan Allah ya sa kuma muna cikin masu rai aka yi wannan walima. Muna gode ma Allah. Addu'an mu ne kuma da burin mu ga na baɗin badada da yardan Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. Muna gode ma Allah domin ya kawo mu wata sabuwar shekara. Allah ya taimake mu, ya jagorance mu, an fara azumi lafiya, an kuma kammala lafiya. Muna gode ma Allah domin Allah abun gode. In muka duba baya za mu ga cewa wasu an fara da su amma ba kammala da su ba. Mu ɗin da aka fara da mu aka gama da mu, ba wai mun fi su ba, alheri ne ta Ubangiji. To Allah ya taimake mu, inda muke kurakurai ma mu gyara, domin zamantakewa ta kasance da muhimmanci da albarka a rayuwa. Na biye, ina son gode ma shi Salisu da ya gayyace mu wannan waliman. Gaskiya, kamar yadda wani mawaki ya yi waƙa ya ce, yawan mutane su ne kasuwa, ba tarin rumfuna ba. To yau idan kana da jama'a a duka angles ɗin, saboda mutum ne wanda ba ruwan shi da wani bambancin addini, ba ruwan shi da kabilanci, ba ruwan shi da wani ɓangaranci, a'a, wanda ya san Salisu ya san Salisu mutum ne na jama'a gaba ɗaya. To ya gayyace mu da mu Kiristoci da Musulman gaba ɗaya, mun zo mun haɗa hannu, mun ci, mun sha, mun yi zumunci. To wannan abun ba ƙaramin wa'azi ba ne, musamman wanda muka yarda cewa wasu su koma nan ɓangaren, wasu su koma nan ɓangaren. To wannan ishara ne a gare mu cewa mutum bai iyawa shi kaɗai a ɓangare ɗaya, a'a, sai an haɗa hannu, domin shi Allah ba a yi mai dabara. Idan Duk warewan da muka yi, in muka duba za mu ga cewa muna zuwa motoci mu shiga tare, mukan haɗu a kasuwanni, muka haɗu a asibitoci, muka haɗu a makarantu. To wannan ashe yana nuna mana cewa lalle lalle abin da Salisu Salinga ya yi, mu ƙara gina shi, mu ƙara koma muna fahimtar da jama'a cewa eh, lalle zaman tare ita ce zama. Saboda wannan shiri zaman tare, Ubangiji ne ya tsara abin shi. Idan abin da aka ce Allah ne ya tsara, to kai a matsayinka na mutum baka isa ka canza shi ba. To Ubangijin Allah ya taimake mu. Muna mishi fatan alheri duk inda yake, duk abin da yake yi, Ubangijin Allah ya ci gaba da ya mai jagora, kuma Allah ya sa jama'a su koya daga irin wannan halin nashi. Wanda suka zo walima nan, Ubangijin Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya kai mu baɗi, Allah ya sa mu yi nan gaba fiye da haka. Allah ya taimake mu. Na gode.
Sunana Alhad Bala. Muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga shugaban wannan gida na Salinga TV, wato Salis Umar, da ya kira mu zuwa ga walima ta murnar gama watan azumin Ramadana. Alhamdulillahi, an yi walima lafiya, an ci, an sha duk abin da ɗan adam yake ƙoƙarin zai iya ci a fatar bakinsa domin ya ci ya ji daɗi. Alhamdulillahi, mun ci, mun gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma muna roƙon Allah da ya sanya albarka ga wannan gidan TV. Allah ya albarka ga ma'aikatan gaba ɗaya. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan TV. Allah ya sa ya kai inda ake so ya kai, har ma ya huce wajen.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayanin da zan yi shi ne gayyatan da Allah ya sa Salinga ya mana zuwa wajen walima. Allah ya kawo mu lafiya, mun ci mun sha tare gaba ɗaya da bayin Allah, 'yan uwanmu musulmai da Kiristan gaba ɗaya. Muna fata kuma Allah ya raba lafiya. Allah ya saka da alheri. Kuma addu'an da zan yi shine akan iyayenmu. Tsohon Salisu Salinga da mahaifiyan shi, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Mu kuma iyayenmu gaba ɗaya, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta.
Lalle babu shakka baƙi kam sun yi bayani. Akwai wani mai farin gemu, shi yana nuna wai shi yayana ne, kai ka ji ƙaramin yaro. Ko dan yayi farin gashi shikenan kuma ya kalli wannan fuskan ba fa na
Eh to ai farin gashi yana determining tsufa da dai sauransu.
Wa ya gaya miki?
Allah, farin gashin nan fa ba wai ƙaramin abu ne yake wa mutane.
To ai ni ma ina da shi.
Ba dai mu gan shi ba to.
Eh, ga sunan, ni dai na gani, masu kallo, ga farin gashi.
Mu dai ba mu gan shi ba. Mu dai ba mu gan shi ba.
To kuma dai menene, gaskiya muna godiya ga Allah Subhanahu Wataala da ya sa aka yi wannan taro lafiya, aka kuma tashi lafiya, kuma mun tabbata kowa ya koma ainihin gidansa lafiya. Sai dai akwai abubuwa da suka bijiro a cikin watan Ramadan, musamman ma shi Baba Salihu da yake New York. Gaskiya mun gode ƙwarai da gaske. Akwai kuɗin da ya turo, ya ce da Allah specifically yana so ne a ba marayu wannan kuɗi, kuma yana so Ubangiji ya amfani da wannan, yana tawassuli Allah ya ƙara mishi lafiya.
Amin ya Allah.
Yana New York yana karɓan ainihin magani, yana so ne Allah ya bashi lafiya ya dawo ainihin Afirka, ƙasarsa ta ainihin, domin shi za mu iya cewa ɗan ƙasa biyu ne, ɗan Najeriya ne kuma Ɗan Ghana ne.
ɗan Afirka. Haka ne.
Yauwa, don ya aiki a Najeriya, sannan kuma ya yi aiki a Ghana, sannan kuma daga Ghana ne ma ya zo Najeriya, daga Najeriya ne shine sai ya wuce. Shekarar shi 45 yana aiki a New York. Kin ga ko ya zama ɗan ƙasa.
Gaskiya ne.
Kin gani, shekara 45, an haife ki ma lokacin ku?
An haife ni mana, tunda yanzu Muna dosan 50.
Shekara 45 mai an haife ki? Madalla. To, kuma dai menene, bari mu je mu ga yadda muka miƙa ma wa'insu daga cikin marayu wannan ainihin saƙo da
Nan ba ina yaran su ne wayannan?
Su ne guda ɗayan na ga wannan.
Ikon Allah. To yayi kyau, Allah ya raya su. Yaya? How are you? Kai mai kama da baban shi? Yaya? Ga kan nan irin na baban shi. Akwai wani bawan Allah ne da ya ba da kuɗi ya ce a ba marayu. To shine za mu baki 10,000 a ciki, gashi nan. Yauwa, sai a yi musu hidima, a yi haƙuri ba yawa. Yauwa. To amin, amin. To. Abubakar ya shi ne babban su? Ok. To Allah shi raya ku, an ce a shafa kanku ko? To na shafa, a samu lada ko? Yauwa. Yauwa. Amin, amin. Amin, amin. Madalla. Sannu.
Babu shakka Baba Salihu, Allah ya baka lada. Haka shi ma Alhaji Hassan Mai Yaƙi bai yi ƙasa a gwiwa ba, shi ma ya taimaka ma ainihin mutane da ainihin abubuwa da ya shafi siga ne, madara ne da dai ainihin makamantansu. To kai ma Alhaji Hassan Gaskiya Dokin Ƙarfe, wato Salinga TV Amurka, sai mu ce mun gode da kai da Hajiya Halima. Amma fa ba Hajiya Halima Djimrao ba. A, ita ma wannan a Amurka take, Hajiya Halima ɗin, amma asalinta 'yar Nijar ce. A ita ma wancan 'yar Nijar ce fa.
Eh to, ai sai a bambance tunda kowacce tana da inkiyanta.
Yau ita wannan Hajiya Halima, menene ma suke ce mata ne? Na dai manta, akwai wani inkiya ɗinta amma dai na manta. To amma dai ba wancan ba ne, wannan ta Salinga TV ce da take ita ma Amurka. To amma ko ma dai menene, duka mun gode wayanda suka sa hannu a cikin wannan walima da muka yi, da ainihin kuɗaɗensu da addu'o'i da suka yi da kuma fata alkhairi. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ku kuma da kuka yi ta hidima da jama'a, kuka dinga raba musu abinci, ba ku samu daman cin abincin ma sai da kowa ya watse, sannan kin dan koma lungu kina dan yawa, ai duk mun ga komi yawa. To mun gode ƙwarai da gaske. To ai sallama da masu kallon mu.
To masu kallo, da fatan za mu ci gaba da sagulgulan sallah lafiya. Wa'inda kuma ake bi bashi, da Allah a yi ƙoƙari a samu a biya saboda a samu a ansa na babban sallah.
Bashin me?
Kaya mana.
Ok, bashi shi yasa ake cewa sallah ta wuce
ta bar wawa da bashi.
A bakin Maryam kuka je, ni dai ba ruwa. Masu kallon mu, muna godiya da kallon mu da kuke yi a channels ɗinmu na YouTube. Kuna sharing ɗin videos ɗinmu, kuma kuna liking, kuma kuna commenting. Kun ga commenting da kuke yi yana ƙara mana girma ne da kuma ainihin daraja. Liking ɗin da kuke yi shi ma yana ƙara mana girma ne da ainihin daraja. Sannan kuma sharing da kuke wa yau Allah na, muna jin daɗin wannan sharing da kuke mana a kowane platform da muke yi na ainihin social media. Sannan kuma in yau kake fara kalla wannan ta YouTube ne, to da Allah ka danna subscribe da kuma wannan ƙararrawa ɗin. Mun gode ƙwarai da ainihin gaske. A madadin abokan aiki na da suka sada mu da ku, Salisu Umar tare da muke cewa a tara wani lokaci insha Allah.
Maryam Umar,